Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, akwai topic da muka ɗauko dangane da issue da ya shafi halin da zawarawa suke ciki da kuma ‘ya'yansu. Ko shakka babu, abu mai muhimmanci kafin gwamnati shine iyaye. Lokacin da mutum ya haifi ‘ya, ya san cewa shi yake da haƙƙin kula da ita, abincinta, tufafinta, larurarta ta rashin lafiya, ko da abin ₦10 take buƙata, ba a san budurwa da zuwa ta nemo ba, sai dai a gida ta ce a bata. Haka har a aure, har a yi mata aure. To, lokacin da aka yi mata aure, huƙuƙ, wato haƙƙoƙinta suna komawa kan mijinta. Wannan kowa ya sani, abu ne ma'aruf. To, lokacin da aurenta ya mutu ta zama bazawara, ai shine bazawara ko? To, a lokacin haƙƙoƙinta sun koma kan wa? Mu ɗan yi shiru mu tambayi kanmu. Sun bar kan mijin. To kaga ba uba baya buƙatar sai an gaya mar haƙƙoƙinta, kula da ita sun dawo kansa. Dan dama a kansa yake, aure ne ya sa ya huta, yanzu kuma babu auren. To da yawa iyaye ba su yadda da wannan ba. Muddin kika dawo gida a matsayin bazawara, to duk wata wahala da ake miki lokacin da kina budurwa, yanzu an daina miki, ai ke bazawara ce, sai dai ki wa kanki. Wallahi a jiya akwai ɗan uwa da na ga ya gaya min, ya ce ya san bazawarar da, musamman bazawara in ta dawo gida da 'ya'ya, in ta dawo da 'ya'ya, kai akwai wanda a jiya ya gaya min, ya ce wallahi ya san bazawarar da a gidansu tukunyarta ma daban, tukunyar family daban, family house tukunyarsu daban. Wato a gidan ita saboda ina tana da 'yan yara ne haka ya ɗan yawa, to tukunyarta ma daban. Yanda ka san wajibi ne mai gidan nan ya je ya nemo wa waccan tukunyar, ita ma wajibi ne ta nemo wa tukunyarta. Akwai shegen da zai ce mata daga ina kika dawo? Ko kai ka haife ta, ka isa ta dawo ta ce mata, ka ce mata daga ina kike? Kai ma baka fahimci addini ba. Baka da dalilin da zaka ce mata ma daga ina kika dawo, ko kai yau kin yi dare, ko ya aka yau baki kwan a gida ba. Ai kai ka tura ta, ka bata da nauyin da ba nata ba. Mace me kake tunanin za ta yi? Mace ka san dai in ta fita ba da ko za ta yi ba, ka san ba tallafiya wuta za ta ba. Ka san dai mace in ta fita neman kuɗi, kaɗan ne wanda za su bi hanyoyin da Allah iya yarda su su nemi kuɗi. Mace kusan ita neman kuɗinta a karan kanta yake. Kaga baka buƙatar ma ka tambaye ta. In kana son ka yi mata doka, to ka kiyaye mata abin da zai kai ta ga karya doka. Ba a yi wa zawarawa adalci. Iyaye da yawa sun sarayar da wannan haƙƙin kamar ma ba 'ya'yansu ba. Kamata a ce lokacin da bazawara ta dawo gida, ba wai abinci ko ruwa ko magani ba, hatta al'ada in za ta yi, kuɗin auduga kamata a ce a gida ta ce a ban ₦50, domin yanzu matsayinta ya dawo matsayin tana budurwa. Wannan shine ka'ida. Idan akwai 'ya'ya, miji ne yake da alhakin ya ɗauki nauyin abincinsu, ko da suna hannun babarsu. Kuma dama a doka uwa ce za ta riƙe 'ya'yanta, amma ko da gurin da za su kwana, in ba ta da inda ta kwantar da su, miji ne zai ɗauki kuɗin haya. In ba za ku iya ɗaukan nauyi a gidanku ba, ku kai ƙarar kotu ku nemi haƙƙinku. In ku har ba za ku yi haka ba saboda a zauna lafiya, to kar ku bar wannan yarinyar da ɗawainiya. Tsakani da Allah, a cikin zawarawan da ake ganin suna yin abu ba daidai akan titi ba, ko suna yawace yawace, abin da suke haramun ne, ba ina goyon bayan su ba ne. Yanzu muna magana ne akan laifin da ya tura ta tukunna, ba mu zo kan laifin su ba. Kawai wani ya ce a'a, ai su ma kaza, a'a, ba mu zo nan ba. Abin da ya fara angiza su muke fara magana yanzu. In ka ɗauki bazawara 10 da take yin abin da ba daidai ba, ba budurwa ba, bazawara, wallahi takwas dan ta samu wani abu take, ba dan sha'awa ba. Takwas dan ta samu kuɗi take yi. Kuma in ba haka ba, ai kana kallon yakka bazawara ce, amma tana yin ɗinkinta, ta yi wankanta na zawarci, ta riƙe waya, ta yi waye da yauransu. Wani hago ta buɗe, a take samun kuɗin? Dama da gangan ka ƙyale ta je ta yi ta nemo kuɗinta. Amma na yadda a cikin 'yan mata 10 da suke yawo, su kuma kaso 8 suna yi ne don sha'awa. Duk da yake yanzu abin ya zama masifa, su ma 'yan matan yanzu sun kama idan neman kuɗi din saboda burin ya riƙe waya kaza, ƙawayenki ba za su fi ki kaza ba, irin kaya kaza, wannan masifu na abin nan. Amma dai muna magana akan zawarawa. Ko shakka babu, hisa yanzu ana zagin zawarawa da suke tafiya Saudiya, mata da suke zuwa Saudiya neman kuɗi. Idan ka kalli matan da suke Saudiya suka tafi neman kuɗi, in kai magana da guda 10, Wallahi guda takwas zawarawa ne. Biyu ne za su ce maka ba su taɓa yin aure ba. Amma 10, in ka tara matan da suke Saudiya suke aikin neman kuɗin nan, wallahi idan ka tara guda 100, guda 95 zawarawa ne. Zawarawa ne. Auren ya mutu a gida, ta dawo ta tadda gida ba yanda ta bar shi ba, an batta da wahalhalu kaman ba ita ce tana budurwa ake mata komai ba. Abu masifa iya masifa, ta samu hanyar da za ta je ta yi aikin ta, wataƙila ma da yara, ta turo wa yaranta kaza, ta yi kaza. Waye zai hana ta zuwa Saudiya? Kai kuma kana nan kana zagin ta, ai ta tafi karuwanci. Waye ya gaya ma? Duka kanta asiri za ta yi, saboda a gida an tona mata asiri. Dole iyaye, wannan maganar muna faɗi ba dan kai raha kai dariya ba. Ka tsaya ka kalli abin a karan kanka. In akwai kanwarka ko makociyarka ko yarka, ka ji tsoron Allah, haƙƙinta ne, wallahi za a yi muku hisabi. Ka tsaya ka bata haƙƙinta, ka kula da ita da ƴaƴanta. Ƴarka ce, jikokinka ne. Wannan shine gaskiyar magana kawai, magana kenan.